Gaskiya na fara shi da ƙuruciya, kuma tun muna kan ganiyar Islamiyya. Saboda haka mun gina akan cewar dukkanin abin da mutum zai yi, lallai ba addininsa gudunmawa a ciki. So wannan dalilin yasa da na tsinci kaina a cikin harkar fina-finai, sai na ga cewar to gurin da zan fi bada gudunmawa bai wuce akan harkar zamantakewa aure ba, musamman yadda na yi la'akari da irin yadda na rayu da mahaifiyata, bata ɓoyen komai ba. Na san abubuwa na ilimai da yawa na zamantakewa da yanayin da ake yanayin amfanin biyayya, biyayyar miji da biyayyar iyaye da sauransu. So ita kuma soyayya a rayuwa dole ce, babu wani mahaluki da baya soyayya in dai abin halitta ne shi, ko ya sani ko bai sani ba. Gaskiya ba zan iya faɗa adadinsu ba, don ko na kamfani na yanzu sai dai na ɗauko list na duba a lamba ta nawa na tsaya, don na fi kowa yawan yin series. Lokacin da na fara tunanin na kafa makarantar koyar da fina-finai da mutane za su amfana, gaskiyar magana da tunanina na ƙyanƙyashi mutum 40 kawai, yanda su kuma sai su yi rassa su je su ci gaba da mu'amala. To kuma Allah da ikonsa sai bishiyar ta yaɗu, don tun a lokacin ma da na ce zan ɗibi mutum 40 ɗin, rijista ta ta farko sai da ta ɗauki mutum 135. Kuma kaga wasu su kira, wasu su kira wasu, har ma na bar shugabancin na bar suna jagorancin abin, kuma abin ya ci gaba da yaɗuwa. Kaga ba zan san iya adadin mutanen da Allah ya sa na rena ba.
Yaya Ali Rabi'u Ali ke haɗa fim da kuma siyasa?
Kowanne da lokacinsa. Ita siyasa ita kanta da mutane suke wai mamaki waya za a ce kana fim kai siyasa.